Shugabanmu alaihi salatu wassalam ya yi aiki a ce a ciki ya yi mantuwa ko kuma imanta bai yi wani abu ba, ice wannan a haƙƙin manzan Allah abin hanawa ne, ba zai yiwu ba. Shugaba bai taɓa mantuwa ba, bai taɓa rafkanuwa ba, bai taɓa yin abin da za a ce wannan abin shine bai fahimto abin ba, waninsa ne ya gano abin har ya gaya mar. A ya fi kowa hankali ai. Malam, kana jin fas Khalid ibn al-Walidi ba zuwa aka yi ana cewa ku ce la ilaha illallah ta hanyar wannan ya yadda ba, ba ku je kaza ba, a'a, da ijara gamar kafirai ranar da za a buga a ranar Uhudu, da ije filin Uhudu ya tsaya ya kalli jama'an manzan Allah gabar da yamma, kudu da arewa, ya ga yadda shugaba ya tsara filin yaƙi shi shi kadai ba tare da shawarar kowa ba, ya yi shiru, ya ce wanda i tsarin nan ya shirya sojojin yaƙin nan, yanzu duk ɗan adam ɗin da yake tafiya a doron ƙasa bai kai hankalinsa ba. Wannan shine shugaban masu hankalin duniya gaba ɗaya. Wannan shirin da shugaba ya yi shine dalilin da isa Khalid ibn al-Walid ya musulunta. Ya tafi musamman har Madina, ya je ce zuwa ne in musulunta, idan na musulunta kuma ka gaya wa Allah da ƙarfin lamarinka ya yafe min laifin da ne maka a ranar Uhudu, da na sa aka kashe duk mutanenka ranar, ni ne sanadiyar mutuwarsu. Sahabban nan naka guda 70 ni na sa aka yi kace-kace da su, don ni ne kwamandan yaƙi. To wannan laifin ga kuma yadda nake ganin mukaminka, abin ba zai yiwu ba, ko na musulunta sai Allah ya kama ni. Da aka kai mun afuwa, ka gaya wa Allah ya yafe mu. Dan jalala shugaba malam sai ya ce al-islamu ya jubbo ma qablahu. Tun da ka zo yanzu ka yarda da ni, ba sai na gaya wa Allah ba. Tun da har ka zo yanzu ka ce ka yarda, to ba wani bayani da zan wa Allah, ya isa. Ni tun da na yarda shi kenan. Haka aka yi malam.